Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa, wato li'anna muqtada hadha al-adl, na da magana tasa ne, yana batu ne akan wajibi ne duk sabanin da kuke da mutum, ba Yahude ne, ba Nasare ne, ko da ma arne ne wanda bai da alaka da musulunci, ai ƙarshen kafirci dai su ne wa Yahudu. To ko ba Yahude ne, dole ka masa adalci. Haka Allah ya ce, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Gabarka da wasu mutane kada ta hana kai musu adalci. Rigimar ku da wasu mutane kada ta sa ku ƙi musu adalci. Ko da su ba sa muku adalci, abinda musulunci ya umarce mu, mu musu adalci. Mu musu adalci. Saboda haka shine Sheikhul Islam yake magana akan wannan adalcin. Yace to abinda wannan adalcin yake hukuntawa shine annabuka alal yaqin. Mu tsaya kan abinda muke da yaqini akai. Wannan naji ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ko sama da ƙasa za ta haɗu, ni a wajena shi musulmi ne. Domin wannan shaidawar tasa da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya shigo da shi cikin musulunci in ma a wajen musulunci yake. To kuma kai abinda Allah ya wajabta maka shine ka karɓe shi a matsayin musulmi. Cewa a'a, ai ƙarya yake yi, ai wannan kuma tsakaninsa da Allah ne, dan ba za ka iya tsaga zuciyarsa ka gani ba. Kuma ka kama wani tawili, mutanen da suka ce wane ma Allah ne, kai ka ji daga bakinsa? Wannan yaƙinin da kake da shi, shi ake so ka kankame ka riƙe. Wancan abun fa hasashe kake, ba tabbas bane, ka watsar da shi. Ai an ce suna da aƙida kaza, ni ashhadu an la ilaha illallah sai ita na riƙe, ashhadu anna muhammadar rasulullah ita na riƙe, ba ruwana. Duk wayancan abubuwan he in naji daga bakinsa sannan he a mai hukunci. Amma duk wani abu ka watsar. Kar ka kuskura ka yi ma wani hukunci da zato, ai ba za mu bi sallah ai kaza kaza, ai ana tuhumar sa, da me ake tuhumar sa? Ai dan tsubbu ne. Kai ka gan shi yana wani abu na shirka wanda ya fitar da shi a musulunci? Ko zato kake yi? Ai ana ganin mutane suna shiga wajensa, ana tunanin tsubbu yake musu, wato ka fitar da shi a musulunci. Ga yaƙini kana gani, saboda kai ɗan iska ne, ka watsar da wannan yaƙinin na ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, dube ishe ka ba, ka kama zato. Ai irin wa'annan mutanen ai taka tsantsan, a kiyaye. Yanzu ba irin fa abin da ake kenan fa. To wannan maganar ta Ibnu Taymiyya ne. Yanzu akwai shedanu ja'irai wanda suke wa mutane hukunci yanda suka ga dama. Su buƙatar su kawai jahannama ta cika, sai ka ce gidan ubansu ne aljanna, kar wani ya shiga. Kowa sai sun yi ƙoƙari su ai wani ba ahlus sunna bane, wani baya kan jadda, ai wane ne kaza kaza. Wanda yake sunnar ma yake ƙoƙarin yaya zai yi haɗu da Allah lafiya, su ƙoƙari suke su fidda shi. Duk wani da ake ganin ya isa, su ƙoƙarin neman aibinsa suke, su ce wai ba ahlus sunna bane. Suna nan. To wanda yayi wa dan uwansa ma da ake ganin imamai na sunnar ma, kana ganin bidiyon irin wa'annan tsinannun yaran yana yawo a social media. Yaro ƙarami bai wuce shekara 30 ba izauna ya sa malaman da tun uwarsa ba ta da wayo suke wa'azi, suke karantar da sunnar annabi. Galibin waɗanda suka fahimci sunnar albarkar da a wasu ne, ya zauna yana cewa wani ba ahlus sunna bane, wani shirme ne, wani kaza ne. Kuna ganin su kwanan nan yanzu wani yaro, bayan abin da suka yi ta yi wa Malam Jafar, suka la'ance shi, suka zazzage shi, suka ma kira hukuma ya kamata ta dakatar da jin kasusuwansa. Yanzu sun dawo kan waɗanda suke raye. Ka duba da yaro ɗan mitsitsi la'ananne yana zaune, Dr. Sani ba ahlus sunna bane, jahili ne, wane ne, irin waɗannan yaran. Kuna ga irin abin da suke yi. Mutum ya zauna ya kwaso wani iskancin banza ya zauna, ai duk wanda ya yi murmushi a fuskar ɗan bidi'a Allah ba zai karɓi, an magabata an rawaito ba za a karɓi sallarsa ta kwana kaza ba, ko a gidan uban wa samo wannan yan iskan yara. Kuma matasa wai su ɗauka wannan addini ne, sauraron irin wa'annan tsinannun marasa albarka, masu ɗebabbiyar albarka, wanda su kawai ɓata addinin, yan kwangilar Yahudawa ne, buƙatar kawai a ɓata addinin. Duk wani na Allah ya an yi ƙoƙari an lalata shi, kowa bai iya ba, ko kowa ba mutumin kirki ba ne. Ba abin da suke so illa husuma, a hau minbari a zagi wancan, a kafirta wannan, a tada kura. Wanda in ka zo ka ɗauke su ka sa su a faifai, in banda wannan rashin mutunci babu abin da suka iya. A samu kuma waɗansu su ma irinsu masu ɗebabbiyar albarka su ɗauka wannan shine addini.
Kaga mutum in ka zo ka rayuwarsa ta yau da kullun, sunnar da yake ta ƙaryarta yake ƙoƙarin korar jama'a, ba wai a shigo da mutane ba. Me yake yi a sunnar? Rayuwarsa da iyalinsa, rayuwarsa da ƴan uwansa, rayuwarsa da makwabtansa, rayuwarsa ta yau da kullum, me yake yi na sunnar? Sai ka samu shirman banza ne kawai. Ba sunnar a zagi ce da cin mutunci. In za a ci mutunci mutum, a nan ne sunna. To saboda haka jama'a, wallahi waɗannan abubuwan dole dole mu faɗaku. Kar ka kuskure yaƙinin nan ka bashi ka kama wani iskancin banza da wofi. Duk mutumin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai barin gaya maka yanzu Joe Biden ya faɗi wannan, shikenan rigima ta ƙare tsakanin mu da shi, ya zama musulmi. Joe Biden ya faɗi wannan, ya zama musulmi. Dole ka watsar da sauran. Yayin lokacin da ya zo ya warware shine sai mu ci gaba da ɗaukansa a matsayin arni. Amma yana faɗin wannan, ya zama musulmi. In ma makami ka ɗaga, dole ka ajiye. Ga hadisin Usama, ya ɗaga makami yana kallon wani mutum isaru wancan i kashe wannan. He da aka zo an ɗaga makami za a kashe shi, ce ashhadu an la ilaha illa, a ƙarya kake, ya kashe shi. Manzon Allah ya ce masa aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Ya ce la ilaha illallah ka sa makami ka kashe shi? Ya ce ai annabi ya faɗa ne dan ya kare kansa. Annabi ya ce ka tsaga zuciyarsa ka gani? Usama ya ce da annabi ya dinga maimaitawa sai da ya kwammace shi da ma bai musulunta ba sai wannan ranar. Ai da bai musulunta ba, da yaƙin ma ba a yi da shi ba, balle har wannan haudin ya same shi. Yau kana ganin mutum yana la ilaha illallah, ana sallah da shi a masallaci, amma wai kai wannan wai dube ishe ka ka yarda da shi a matsayin musulmi ba. Sai ka ɗauko wasu abubuwa wanda kai in an tsaye da kai a gaban Allah ba za ka iya ba da shaida a kansu ba. Sai ka ɗauka ai a littattafan su ana cewa kaza, ai suna da aƙidar kaza. To in suna da aƙidar kaza, kai a ina ya zauna ya tabbatar maka da wannan aƙidar ka ji daga bakinsa? Me yasa wannan yaƙinin ba za ka ɗauke shi ba? To billahi allazi la ilaha illa ko a shiga hankalinsa.